نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buda Tsaki a nan unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. Muna cikin Kitabul Buyu. A yau Asabar 28 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da biyu ne ko uku? Uku ga watan takwas shekara ta 2024. Bayan ɗaukan tsawon lokaci tun hutun azumi ban mu dawo karatu ba saboda wasu uzurka suka gitta. Yau za mu tashi akan babi na, ko ya kamata mu tashi akan babi na 14 a cikin Kitabul Buyu, ba ma ja fi nahyi anil almuhalaqati wal muzabadati. Amma saboda wata maslaha ta karatu za mu koma baya mu tashi akan babi na 9, ba ma ja a fil mikyal wal mizan. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في المكيال والميزان. حدثنا سعيد بن يعقوب الطالقاني قال حدثنا خالد بن عبد الله الواسطي عن حسين بن قيس عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحاب الكيل والميزان: إنكم وليتم أمرين هلكت فيه الأمم الصالفة قبلكم. قال: هذا حديث لا نعرفه مرفوعا إلا من حديث حسين بن قيس، وحسين بن قيس يضعف في الحديث، وقد روي هذا بإسناد صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما موقوفا.
Babu ma ja fil mikyal wal mizan, babin da zai magana akan cika ma'auni da kuma mizani. Dama rayuwa baki ɗayanta ta mutane suna cinikayya ne ta hanyar abubuwan da suke ci, suna amfani da su na yau da gobe akan abubuwa muhimmai guda biyu, su ne wato ma'auni wanda za ce matiya ko mudu ko abin da ya kama da shi, sannan kuma da wato mizani wanda yake ɗauke da lambobin da suke iya nuna cewa abu kaza kilo kaza ne ko abu kaza kilo kaza ne. Wanda yake galibi mu a nan Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, yin amfani da mizani ya zama wani abu da yake sai can ba a rasa ba. Kashi 90 ko 95 ba amfani da mizani. Wannan kuma yana daga cikin ƙarancin wayewa da ƙarancin ci gaba da kuma alamar son yin yaudara da cin amana. Domin shi mizani Shi ya fi komi nuna wato gaskiya da adalci da rashin yin ha'inci da cin amana, saɓanin kwano ko mudu da ake yin awo da shi. Imamu Turmizi ya ce haddasna Sa'id bin Yaqub at-Talaqi, ya karɓi wannan hadisi daga wannan malamin nasa Sa'id bin Yaqub da isnadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce li ashabil kail wal mizan, manzon Allah ya gaya wa 'yan kasuwa masu harka awo na gidajen mai ne ko na kayan abinci ne ko duk abin da ake aunawa da mudu ko kuma da mizani, manzon Allah ya ce da su innakum wallitum amrayni, lalle ku ɗinnan an wato jibinta muku waɗansu al'amura manya-manya guda biyu, halakat fihi al'umamu salifatu qablakum, saboda wannan abubuwan guda biyu aka halakar da al'ummar da ta gabace ku. Suna al'umma wa Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Ma'ana wannan yana nuna nauyi da yake akan 'yan kasuwa na su tsaya su ji tsoron Allah, su yi amfani da mudu wanda ya dace, su ji tsoron Allah, su gyara mizanin su na awo, na gidan mai ne ko na ɗora kayan nauyi ne ko na menene. Idan kun ba su yi wannan ba, to sun saba wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma azaba mai raɗaɗi za ta same su. Shi yasa a wani wuri ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana masu yin wannan akan cewa ba su ma yi imani da cewa za a yi tashin alƙiyama ba. Allah ce wailul lil mutaffifin allazina idza iktalu ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Sai ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin azim. Allah ce bala'i ya tabbata lil mutaffifina, ga masu tauye ma'auni na mudu ne ko na mizani ne. Yanzu har sai an ce ma ka je gidan mai kaza suna da me lita mai kyau, kenan sauran fa almutaffifina ne. Idan ka je wajen 'yan sakai masu harakar awo ta shinkafa ko masara ko duk abin da ya kama da shi, ka gwada gobe ka je ka auno tiya 5, ka zo gida ka auna, me za ka gani? Sai ka ga ko da roba ce babu ta. Idan za su auna ma sun san da za su auna ma ba tare da ya cika ba, amma idan kai ka je ka kai musu za su saya, to sun san irin cikon da za su yi domin su samu riba. Akwai wanda suka fi wannan muni, shine wanda suke da tiya guda biyu, ga ta saya ga ta saidawa. Idan mutanen ƙauye sun kawo ko masu buƙata, da wannan za su auna babba, in kai ka zo saya da wannan ƙarama za su aunan ma. Allah ce to wailul lil mutaffifina. Ya suke? Karkace malam ne ya fassara. Sai Allah ce me? Allazina yazaktalu ala nasi yastawfuna. Idan za su saya za su cika mudu su yi awo mai kyau, amma wai za ka luhun aw wazanuhum yukhsiruna. Idan su ne za su aunan ma mutane su ba su, to sai su taƙaita mudun, ba za su cika shi ba. Sallah ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Ayya waɗannan ko sun yi imani, suna da yaƙini, suna tabbaza a tashin alƙiyama. Idan ka ga kalmar zannu ta zo cikin Alƙur'ani, anna ko inna ta biyo bayanta, to tana nuna cewa tabbas ba wai yaƙini ba. Ala ya zunnu, waɗannan ba su da tabbas ne, ba su sakankance ba cewa alƙiyama za ta shi yasa suke wannan karen aiki.
To wannan fa shine ɗaya daga cikin miyagun ayyukan da mafi yawan 'yan kasuwanmu suke yi. Mafi yawa. Allah ya tsare mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko annabawa kamar yadda malamai suke faɗa 1,000, 100,000 da nawa? 100,000 da 20,000 da 4,000. A cikinsu akwai manzanni 313. A cikin 313 Allah ya ba mu labarin guda 25 a cikin Alƙur'ani ya ambaci sunayensu. Idan ka ɗauko ayar wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi, za ka samu guda 18 a ciki. Sai ka kalato saura a cikin Alƙur'ani. Wannan manzannin guda 25 da Allah ya ba mu labari, ya ware mana manzanni guda uku wanda bayan saƙon da yake ba kowane manzo da annabi na a kaɗaita shi da bauta, kar a yi shirka da shi, sannan kuma a bauta mai shi kaɗai. To su ya basu muhimman saƙonnin da yake ɓance su da su. Shi ne annabi Shu'aib, Allah ba shi mi ma'anar almikiyala wal mizan, wala tafasu nasu ashiya'ahum wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Annabi Lut Allah ya bashi me saƙo muhimmi bayan tauhidi, ya ga mutanensa me? Kar ku yi alfasha. Ta me? A ta'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin a innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. Tauye mudu, yin wato jema maza, yin luwaɗi, wal iyazu billah. Can shi an haɗa mai mi wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Sannan kuna yin fashi, kuna yin kidnapping, kuna yin yan bandits a cikinku. To mu yanzu mafi yawan 'yan kasuwanmu tauye mudu suke yi. A cikinmu ne yanzu saboda rashin kunya, saboda rashin mutuntaka, shugabannin waɗansu sun koma kamar dabbobi, kamar jakuna. Mu ne aka kawo doka a Najeriya, wai aka sa mata hannu, wai an yadda namiji ya kwanta da namiji, mace ta kwanta da mace, ya halatta ɗa ya kwanta da uwar da ta haife shi, ya mace ta kwanta da uban da ya haife ta, in dai akan zaɓin su ne to babu laifi. Idan wannan dokar ta tabbata, wal iyazu billah, idan aka samu wani shaƙi tare da ta shaidaniya suka zo jan liman labaran, ce liman wannan ɗaya ta ce da na haifa, amma ina so in aure ta kuma ta yadda aka ɗaura mana aure. Ya ce subhanallah wal iyazu billah, ya ƙi ɗaurawa, to za a kai shi kotu, alƙali zai hukunta shi, ya saba ma dokar ƙasa. A cikin wannan al'ummar da harkar ta'addanci na bandits da kidnapping ya zama ruwan dare, wai shine muke tunanin za mu samu canji, mu samu sauƙi, mu samu rahama Ubangiji. Ta ina? Masu yin wannan abun 'yan uwana ne, abokaninka ne, kai na tare da kai ne. Ba mu gaya ma juna gaskiya ba, ba mu kyamar masu irin wannan abun, amma su muke Allah ya ji kanmu ya mana rahama. Wasu al'umma ɗaya suka yi an ka gama da su. A cikin manzannin da Allah ya ba saƙo bayan na tauhidi da sauran ibada akwai annabi Musa alaihi salatu wassalam. Saƙon me ya bashi? An asri Bani Isra'il, an arsila ma'iya bani Isra'il. Shine saƙo na biyu da ya gaya mafi Fir'auna, cewa Allah ya aiko ne in sanar da kai cewa huwa al-ahadu samad allazi lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Saka shi kadai za a bautawa, kai ba ubangiji ba ne ba, kai ba abin bauta ne ba. Saƙo na biyu shine kabilar Banu Isra'il Qibdawa da ka bautar da su, kake abzatar da su, Allah ya ce in gaya ma ka daina, zalunci ne, in ba haka ba kuma tun a gidan duniya za ka ga mummunan sakamako. Duk wannan saƙunan guda huɗu aka aiko annabawa da su, uku ne na talakawa. Wa yake fashi da kidnapping? Talaka ne ko mai kuɗi? Talaka yake yi. Wa yake tauye mudu? Talaka. Da wa ake yin alfashin luwaɗi? Da talaka. Wannan saƙon shi ne na masu mulki, cewa ku daina zalunci, ku daina cin amana, ku daina handama da babakere. Yanzu nan da za a ba Malam Salmanu tirelar shinkafa a ce ya raba, ina tabbatar ma in ya ba limamin nan Malam Bello mai nasiha buhu ɗaya, buhu biyu zai ba liman labaran. Haka ne ko haka ba? Maganar gaskiya, ko ni ne ai sai na ɗaya zaɓi son ga ko in ɗan ba wani da yawa, ɗan ba wani kaɗan, in hana ma wani. A haka muke so a yi mana adalci. Ka je yanzu ko gidan mai ka ba almajirai 500 ka ce su raba, ka ga in ba kishin dankali za a yi ba. Wanda ka ba zai riƙe 200, raba musu nawa? 300. Mu wannan halin da muke ciki, muke buƙatar shugabanni adalai, shugabanni masu tausayi, shugabanni da suka san abin da suke yi. Mu ba mu da adalci, ba mu da tausayi, ba mu san abin da muke yi ba. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka idan muna neman gyara na haƙiƙa, to mu gane muna da laifi, muna da matsaloli a karan kanmu, mu gyara, sai Allah ya kawo mana canji mai ma'ana. Yanzu da daga cikin 'yan kasuwa sun koma yin iddikhar, mutum kawai ya sau kaya ya ɓoye, sai bayan wata ɗaya wata biyu sun tashi ana nema sannan a fiddo. Al'umma sun shiga tsanani. Ina imani yake? Babu imani. Kuma su lafiya ƙalau suke ji, da su ma za su zagi shugabanni. Saboda haka kowane musu ya gane cewa yana da laifi kuma ya ɗauki matakin gyarawa, sannan mu roƙi Allah ya mana me ya kawo mana gyara da shugabanni na gari. Ma in dai za mu tafi akan haka, to kullum rayuwar ɗan wuta za mu yi. Ƙara jiya duk wanda ke zaune nan masallacin, da akwai wanda za a gaya ma cewa bayan Buhari ya sauka da wata ɗaya za a ce ƙara shi, zai ce kada Allah je ka makaraicin banza, kai dai ya sauka mu samu sauƙi, ko ba haka ba? Amma me ya faru? Ba a yi awa 24 da saukar Buhari ba sai da muka ce wayo mu Allah, ko ba haka ba? Shi ya kamata mu gane ba mulkin ne ba, ba wanda yake saman ba ne, halayenmu ne, halayenmu ne. Tarshen shugabanni ba su tsira, suna da nasu laifi mai ɗimbin yawa. Abin da suka samu matsala suna da yawa a ƙasar nan. Mu ɓangaren mu talakawa galibinmu ba mu san ciwon kanmu ba, ci ma zaune muke 'yan zaman kashe wando. Zaidu ya gama digiri, jira ki samu aikin gwamnati ko na kamfani. Kullum zai kwanta ya bacci har ƙarfe 10, Ɗan abin da baban shi ya samo ya ci ko yara bai isa ba, ya yi ado ya fito yana kwambo cikin unguwa bai da ko ɗari. Kai mesin ne, ɗanka yanzu shi ya gama sakandare baya iya aikin mesin, yana nauya maci ma zaune. Masu kuɗinmu 'ya'yansu kaɗai suka sani, ko ɗan wanshi ko ɗan ƙanin shi baya iya ɗaukar nauyin karatunsa da lalurarsa, a'a shi nashi kaɗai ya sani. Da mu da shugabanni baki ɗaya ba mu kishin ƙasan, ba mu kishin kanmu. Ina yawan maimaitawa, matuƙar ban mu dawo muka ɗauki made in Nigeria shine first class na abu ba, ba ranar da za mu yi ta cikin wannan matsala ne. Sai mun kasance rigar da muke sawa da an ce 'yan Najeriya ce ita muke so mu saya. Abincin da za mu saya fulawa 'yan Najeriya za muke so, siga ɗan Najeriya muke so, kujeri 'yan Najeriya, gado 'yan Najeriya, duk abin da ake Najeriya nan shi muke da buƙata. To da mun dawo haka, to dala ta je duk inda za ta tafi, ba ruwanmu da ita. Mu za mu yi auduga mu yi tufafi da ita, mu za mu yi rake mu yi siga da ita, mu za mu yi alkama mu yi fulawa, mu yi duk abin da ake sarrafawa da masara da mai, duk waɗannan abubuwan da ake yi da complex golden mo menene duka daga masara sai alkama duk da su ake yi. Sai mun faɗaɗa lamarin noma. Niger State kaɗai tana iya noman da za ta ciyar da duk jihohin arewa baki ɗaya. Amma muna ina sai an shigo da ba shinkafa ba yanzu, har masara, gero sai an shigo da shi daga waje da wake. Kai da baka iya ci da kanka ba, yaushe za ka iya tsayuwa da kanka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Cikin ƙwaryar garin Sokoto yanzu magidanci nawa yake noma? In ka ƙirga ɗaya biyu zuwa 100, kila mutum biyu ne ko uku. Ga munan dazuzzuka bila adadin wanda ya kamata a je a yi noma. Saboda haka mu wannan shine laifinmu, ba mu da kazar-kazar, ba mu iya tashi mu nema, mun zama ci ma zaune. Masu kuɗin ba su da taimako, shugabanninmu ba su da kishi. Amma babban matsalar ta kawo matsalar halin da muke ciki yanzu bayan duk wannan abun shine cire tallafin man fetur, wanda laifi mafi girma kashi 70 na shugaban ƙasa ne, don bai shawara da kowa ba. Su kuma 'yan amshin shata 'yan majalisu na tarayya suka dawo suka yi shiru saboda abin da suke samu. Wanda ya nuna ba al'umma suke wakilta ba, kun ba su kishin ƙasarsu. Kamata suna gama zaɓen shugabannin majalisa, abin da za a kawo na farko na motion shine cewa abin da shugaban ƙasa ya na cire tallafin mai ba daidai, ya saba ma ƙa'ida don bai kawo shi majalisa ba, ya gaggauta mai da tallafin mai, sannan ya turo buƙatar cire tallafin mai a majalisa a duba a ga yiwuwar haka. Amma saboda ba su da kishi, mu kuma mu san ciwon kanmu ba. Su ya kamata satin farko al'umma su taru gidan ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar sanata, su ce ba mu yarda da wannan abun ba, kar ka ƙara dawowa garin nan sai an yi tallafin man fetur. Da duk ba kai halin da ake ciki ba yanzu. Amma in sun dawo muna samun ɗan wani abu wurinsu, mu taru ƙofar gidansu, su aika ma islamiyya, su aika masallaci. To ga yanan yanzu abinci ma ya gagare mu. Talaka nawa ne yake cin abinci sau biyu ya ƙoshi yanzu? Da abin da ya samu ba da abin da yake so ba, duk abin da ya samu ka ci sau biyu ka ƙoshi, mutum nawa ne?
Allah ya sauwaƙa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mazanmu da matanmu, 'yan kasuwanmu, ma'aikatanmu, 'yan siyasanmu, kowa ya ji tsoron Allah ya gyara abin da yake tare da shi. Salama ɗaukin sarki ya kawo mana me? Ya kawo mana sauƙi a halin da muke ciki. Imamu Turmizi ya ce hadha hadisu la na'rifuhu marfu'an illa min hadisi Hussein bin Qais. Wannan hadisin ban mu san an jingina shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ta yi Hussein bin Qais. Shi kuma Hussein bin Qais yudaffu fil hadis, malaman hadis suna raunar da shi. Shi yasa nan Albani ce da'ifun, hadisi ne da'ifi, ma'ana marfu'an. Sai Imam Tirmidhi ya ce wa qad rawaya hadha bi isnadin sahihin an Ibn Abbas mawqufan, amma an ruwaito wannan hadisin, wannan matanin da muka karanta, da isnadi ingantacce, amma ya tsane ga Abdullahi dan Abbas. Wannan ya nuna cewa hadisin tabbatacce ne, domin wannan yana cin abubuwan da la majal lil aqli fihi, mutum baya dan Abdullahi dan Abbas baya iya faɗarsa kawai da tunaninsa, sai in ya samo shi ne daga me? Daga mishkatin nubuwa. Allah ya samu dace. Na'am.
باب ما جاء في بيع من يزيد. حدثنا حميد بن مسعدة قال أخبرنا عبيد الله بن شميط أخبرنا عبيد الله بن شميط بن عجلان قال حدثنا الأخضر بن عجلان عن عبد الله الحنفي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم باع حلسا وقدحا وقال: من يشتري هذا الحلس والقدح؟ فقال رجل: أخذتهما بدرهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يزيد على درهم، من يزيد على درهم. فأعطاه رجل درهمين فباعهما منه. قال: هذا حديث حسن لا نعرفه إلا من حديث الأخضر بن عجلان. وعبد الله الحنفي الذي روى عن أنس هو أبو بكر الحنفي. والعمل على هذا عند بعض أهل العلم، لم يروا بأسا ببيع من يزيد في الغنائم والمواريث. وقد روى المؤتمر بن سليمان وغير واحد من كبار الناس عن الأخضر بن عجلان هذا الحديث.
Ba ma ja fi bai'i man yazid, babin da zai magana akan halaccin cinikin da za a yi ana neman ƙari daga azziyada ne. Ka zo da wannan wayar, nawa za a saya? Sai zai da ce na saya 10,000. Cewa zai ƙara akan 10,000? Shi na saya 11. Wa zai ƙara akan 11? To shine bai'u man yazid. Kamar yana da cin karo a zahiri da bai'u as-sawmu bisin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa wala yabi'u ahadukum ala bai'i akhihi wala yakhutubu ala khitbatihi. Annabi ya ce kar wani dan uwanka yana ciniki ka zo kai ma ka shiga wannan cinikin. To wannan ya ce ya saya kaza, an cewa zai kara, ka kara, baka shiga ba. Shine malamai suke tattaunawa akan cewa to me bambancin su. Qala haddathna Humayd bin Mas'ada. Imam Tirmidhi ya karbo daga Humayd bin Mas'ada da isnadin sa zuwa ga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba a hilsan wa qadhan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai hils da qadah. Hils malamai suka ce yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine irin wannan fatar da ake ɗorawa akan raƙumi ko doki a jikinsa kafin a hau. Ya ake ce mata da Hausa? Sirdi. Ko kuma hils Yana da ma'anar me? Subhanallah, ya shige mu. Kaman tire ko kuma plate. Qadah shine abin da ake dafa abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sayi wa'annan abubuwan guda biyu. Wa qala, sai ce, man yashtari hadha al-hils wal qadah, wa zai sayi wa'annan abubuwan guda biyu? Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, akhastuhuma bi dirham, ya rasulullah, na sayar dirhami ɗaya. Fa qala nabi, sai manzo Allah ya ce, man yazidu ala dirham, wa zai ƙara wani abu akan dirhami ɗaya? Man yazidu ala dirham, wa zai ƙara wani abu akan dirhami ɗaya? Mana wa zai saya fiye da yadda wancan ya saya? Fatahu rajulun dirhamaini, sai wani mutum ya ce, ya rasulullah, na saya dirhami biyu. Fa ba'ahuma minhu, sai manzon Allah ya saya masa. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun la na'rifuhu illa min hadith al-Akhdar bin Ajlan. Wannan hadisi ne mai kyau, ba mu san shi ba sai ta hanyar Akhdar bin Ajlan. Wa Abdullahi al-Hanafi alladhi rawaha an Anas huwa Abu Bakar al-Hanafi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilmi, waɗansu malamai suna aiki da wannan hadisin. Lam yarau ba'san bi bai'i man yazid, suna ga ba laifi a yi irin wannan ciniki, ka zo da abin sayarwarka, mota ce ko menene, wani ya saya, ka cewa zai saya fiye da haka? Ma'ana yanzu abin da ke ce mai me, ban sayar ma ba, wa zai ƙara kaza? Ban sayar ba, wa zai ƙara? To shine bambancin sada ya biyu ba dukkan ala bai akhi. Sun zo ne ana cinikin mota. To alhaji, ban man dai miliyan 3. Ce a'a, haba kai ko na dai miliyan 3.5. Shi to ni na sa miliyan 3.5. A to wannan katsa London ne. Sai ce a'a, ni ba zan sai da miliyan 3 ba, in baka sa miliyan 3.5 ba na fidda ka a ciniki. To sai wani ya shiga. Shi cewar da ya yi wa zai ƙara, yana cewa ne me, ban sayan ma ba, wa zai saya fiye da haka? Wannan cinikin da Laraba suke tun lokacin jahiliya, sai kuma musulunci ya halatta shi saboda wato wata maslaha. Malam ya ce fil ganaimi wal mawaris, wannan cinikin an halatta shi ne fil ganaim, a cikin abin da aka samu na ganima, wal mawaris, ko abin da aka gada. Wannan ya zo a rawar Imam Daraqutni ne, shi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai iman yazid illa fil ganaim wal mawaris. Amma hadisin malamai sun ce bai inganta ba. Kisa mafi yawan malamai sun ce ya halatta a cikin kowane irin ciniki, ba sai kaɗai cikin na ganima ko na gado ba. Saboda me? Lishtirakil illa fil hukum, saboda illa iri ɗaya ce a cikin wancan cinikin da wannan da wannan. To a shari'a ba dalilin bambantawa. Wannan abin da yake nuna mana shine kai da za ka sayi abu ka kasance mai rahama da tausayi ga wanda zai sayan ma. Saɓanin mafi yawan 'yan kasuwanmu yanzu nan, yana jin ba abin da ake sai yanzu kamar shinkafa ko gumi. Yanzu ka je ka samu jamila mai kyau, ka je ƙofar Kalambaina ka samu jamila mai kyau taya 10, 4,000 4,000. Kana dawa gida sai wani uzuri ya gitta na rashin lafiyar yaro, sai ka hita da taya 5 ka ce za ka kawo tsohon kasuwa wani ya saya. Da ya duba su ce, kai, ai wannan yar kaza ce, ai kaza ke gare ta, amma dai bari a baka 3,000. Sai kayi da gaske zai sai ta nawa? 3,300 ko da 500. Yanzu tun da taka ce ba ta da kyau, amma da tashi ce gaje zai ce tafi kowace kyau.
To galibin 'yan kasuwa haka suke, ba sa saya maka kana da buƙata sai sun bugi hancinka sun ga yana jini, to su buƙatar su ta biya. Ba ku cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ku cikin wanda manzon Allah ya yi wa addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mi? Eh? Ban ji ba. Rahimallahu abdan samhan iza ishtara, samhan iza ba'a, samhan iza tada. Manzo Allah ya yi addu'a mai kyau ta alkhairi ga ɗan kasuwa da idan zai saya yana da sauƙin hali, ba sai ya karya wanda zai sai abin wurin shi ba. Idan zai sayar zai saida cikin sauƙi, ba sai ya tsananta ma wanda zai saida masa ba. Idan ma ya ba da bashi zai bi hanya mai sauƙi wurin karɓar wannan bashi ɗin. Manzo Allah ce wannan Allah ya mai albarka, Allah ya mai jin kai, Allah ya mai buɗe. Kai baka cikinsu. Da ka ga abin wani neman kai me sai ka kai shi ƙasa. In naka ne kuma to shine mai kyau mai tsada, sai ka tsananta. Ka sau indomi tana shago kana saida cikin sauƙi, da ka ji kamfani ta ƙaru sai ka tada ta. Baka cin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ma cikin wanda hadisin Aisha da manzon Allah ya ce Allahumma man wallita fi amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim fashquq alaihi. Allah duk wanda ka sanya lamarin al'ummata a hannunsa, babban ɗan kasuwa ne ya sau kayayyaki sai ya tsananta musu, manzo Allah ya ce Allah ka tsananta mai shi ma. Sai ya sauka musu, manzo Allah ya ce Allah ka sauƙaƙa mai. Ka duk ɗan kasuwar da yake tada farashin abubuwa, manzo Allah ce to Allah ya tsananta mashi, Allah ya sa asara cikin abin da yake, Allah ya isan matalakawa a kan shi. Shi yasa za ka ga mutum sai ya tara ya tara sai ya kidnapping wani nashi a ce miliyan 100 rana ɗaya, asara mai yawa. Sai filansa ta kama da wuta, sai tankashi ta mai ta faɗi ta ƙone. Haka daga wannan bala'in sai wannan. Saboda me? Bai tausayin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'an manzon Allah ta kama shi. Allah ya samu dace. Na'am.
باب ما جاء في بيع المدبر. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن جابر رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار جبر غلاما له فمات ولم يترك مالا غيره، فباعه النبي صلى الله عليه وسلم فاشتراه نعيم بن عبد الله بن نخام. قال جابر: عبدا قبطيا مات عام الأول في إمارة ابن الزبير. قال: هذا حديث حسن صحيح. وروي من غير وجه عن جابر بن عبد الله، والعمل على هذا الحديث عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، لم يروا ببيع المدبر بأسا، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وكره قوم من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم بيع المدبر، وهو قول سفيان الثوري ومالك والأوزاعي.
Bai'ul mudabbar. Ba ma ja fi bai'i man yazid. Wannan babin da muka gama, Sheikh Albani ya ce hadisin da'ifi ne. Mun ji Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Hadisin yana da shawahid wanda suke tabbatar da ma'anarsa. Ba ma ja fi bai'i al-mudabbar, ciniki ko sai da bawa wanda ke al-mudabbar.
Bawa almudabbar shine bawan da mai shi ya wasici. Alhaji Bello yana da bawa, sai ce da shi idan na mutu na ka zama ɗa. Kako kullum me yake saurare? A ce babu alhaji saboda shi ta kai mai ko? To shi ne mudabbar. To yanzu ya wasici, idan alhaji ya rasu ya zama me? Ya zama ɗa. To ya halatta a sayar da shi? Eh, bai halatta, saboda me? Ya zama ɗa, dama bawa ake sayarwa, yanzu shi kuma ya cika sharɗin zama me? Zama ɗa. To shi ne yanzu kuma sai aka ce ya halatta a sayar da shi. To me ya faru da ya halatta a sayar da shi? قال الترمذي حدثنا ابن ابي عمر. امام الترمذي ابن ابي عمر malamin sa ya bashi labari da isnadin sa zuwa ga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ce anna rajulan min al-ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina, dabbara gulaman lahu, ya sanya wani bawansa a matsayin wato mudabbar, wato bawan da idan ya mutu ya 'yantu. A ruwaya ta Muslim da Imam Abu Dawuda, nan da aka ce rajulan min al-ansar, suka ce sunansa Abu Mashkur al-Ansari, shi kuma wannan gulam ɗin sunansa Yaqub. Famata, to sai gashi mai gidan kuma ya mutu, ya bawa kenan wannan bawan Yaqub. Amma matsala, walam yatruk malan ghairahu, ko da ya mutu baya da mota, baya da shago, baya da kuɗi cikin account, komai baya da shi. Ina abin da maganar za su gada? Eh, su bawa. Yanzu bawa kenan ya ga samu, ya ga rashi. Saboda wannan yancin yanzu kamar wasiya ne ko? Kamar yanzu Alhaji Bello ne ya ce idan na rasu, plaza ta wuri kaza na bayar da ita wakafi ga masallacin GT. Ko da ya rasu sai aka wa plazan nan kuɗi, aka cewa tana miliyan 500. Sai aka ga abin da ya bari na gado sau ban in banda ita bai kai naira miliyan 300 ba. Da wasicin shi da gadon wani fi yawa? Wasici. Sai a ce to a'a, ba za a yi ba, wannan ta magada ce, sayarwa za a yi a raba musu gado. So da zaran wasici ya wuce 1/3 to ba a zartar da shi. To ina ga wanda shi komai ba bai bari ba. To wannan shine abin da yasa sai barin mudabbar ya zama mai ja'izi. Da yanzu shi kaddara ta riga fata, tunda ba a ba komai wato shine dukiyar yanzu, to ba zai yi a ce kuma ya yanto ba, yana nan matsayinsa na bawa. Kamar wancan plaza tana nan matsayin ta magada ba waƙafi ba, ko ya rubuta ko ya kira limaman Sakkwato baki ɗaya sun sa hannu shaida, to ba za a abin ya sa wa mashari'a. Na'am. Mala ya ce fa ba'ahu Nabi sallallahu alaihi wasallam fashtarahu Nu'aym bin Abdullah bin Nakham. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka sayar da wannan bawan, sai Nu'aym bin Abdullah ya sayi wannan bawan. Qala Jabir, Jabir ya ce abdan qibtiyyan mata amu awwal fi imarati Ibn Zubair. Wannan bawan qibti ne, ya yi rayuwa har zamanin khilafa ta Abdullah ibn Zubair, shekara ta farko ta imarar shi lokacin ne ya rasu. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahih. Wani hadisi ne mai kyau ingantacce, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Wa ruwaya min ghairi wajhin an Jabir bin Abdullahi, an rawaito shi ba ta fuska ɗaya ba daga Jabir dan Abdullahi. Wal amalu ala hadha inda ba'da ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Malamai tun da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka biyo bayan su, Waɗansu su suna yin aiki da wannan hadisin. Ya rauna bai al-mudabbar, la ya rauna bai al-mudabbar ba'asan, suna ganin ba laifi bawan da aka yi wasicin cewa idan ya mutu, idan mai shi ya mutu ya zan bawa, a sayar da shi, matuƙar dai wanda ya wasicin baya da wata dukiya da ta kai matsayin a fitar da shi a cikin wannan sulusin nata. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, wani ce fitar Imam Shafi'i da Ahmad da Ishaq. Wa kariha qaumun min ahli al-ilmi min ashabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim bai al-mudabbar. Waɗansu kuma malaman cikin sahabbai suka biyo bayan su suka karhanta cewa bai kamata a yi ba. Su ne Sufyanu Sauri da Malik da Imam al-Auza'i. Babin da muka gama na baya, bai man Yazid, wani zai yi mamaki a ce a ga wani ya zo da tukunya zai sai da kuma tere, me ya kawo haka? In sai da su da me za a yi abinci? Eh, malamai suka ce dalilin sai da waɗannan abubuwan ya zo da wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah, ina da buƙata, bana da komai gidana, a taimaka man. Sai manzon Allah ya kalle shi ya ce baka da komai gidanka? Sai ce bana da komai illa alhilsa wal qadah, sai kawai tukunyan nan da kuma tere. Sai manzon Allah ce je ka ɗauko su. Ya ɗauko su. Manzon Allah ce ina wanda ke da buƙata ya saya, a saya a bashi kuɗi. Kana da su, bai kamata a ce ka zo ka yi roƙo ba. Bai kamata ka zo ka yi ba? Ka yi roƙo ba. Ya halin mu yanzu? Kana takalmi kala biyar, kana tufafi kala 10, kana da hula kala biyar, ƙila ma kana da wayan nan tocin ma babba, kana da TV plasma a gidanka, kana da firij, amma za ka zo kana roƙo ka ce wai baka da. Da yawan mu ban mu fahimci yadda rayuwa take ba. Saka ɗan adam baya kai kukan Ubangiji wurin bayi ya ƙasƙantar da kanshi, matuƙar yana da wani abu da yake iya dogara da shi. Kana da wayar da za ka saida ta yi ma wata sana'a, amma ka zo kana zaman kashe wando a cikin unguwa. Wanda suka fi ka wurin Allah, za a ga mutum kaya kala ɗaya ko biyu ko uku yake da shi duniya baki ɗaya, kuma ya gamsu da haka, ya ban ma Allah al'amarinsa. Saka ya zama wajibi malamai su ƙara ƙoƙarin fahimtar da mutane wato tsarin rayuwa da inda aka fito tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ma nan duk wanda yake ɗan dattawa nan ya je ya tambayi mahaifansa, duk wanda mahaifinsa kuma fita kai shekara 80 ko 90 ya je ya tambaye su shekara 50 60 da suka wuce mutum nawa ke sa takalmi Sokoto in zai tahiya, mutum nawa ke da kaya kala huɗu. Dan gidan mai hali ma shi ake wa takalmin taya, sai takalmin taya ya sanya. Amma dan gidan talaka nawa ne bai da kaya kala biyar? Eh, nan kusa lokacin Shagari, wanda suka dan gidan suna ba mu labarin, tunda mu lokacin Buhari muka sani na da, mutum nawa ungoku, mutum nawa ke da mota? Mutum nawa ke da mota? Zamanin Buhari ma mutum nawa ke da mashin ungoku? An yi lokacin fa inda za ka je Gusau sai an fito 'yan kamisho Ana tunanin yaushe mota za ta zo, ka kwana ɗaya kwana biyu mota ba ta taho ba. Yanzu a nan tashar da ke Fila'u Babba Farawa da ke zuwa Birnin Kebbi, Jigaya, Wuri da sauransu, idan akwai fasinja akwai ranar da mota 80 zuwa 100 ke tashi Birnin Kebbi. Mota Birnin Kebbi kaɗai mota 100 ta tashi rana ɗaya a tasha ɗaya, kuma akwai tashi sun fi biyar na zuwa Birnin Kebbi a tasha ɗaya. Duk wannan fa alamomi na ni'imomin Ubangiji da muke da su. Amma kullum jin muke talauci ya yi mana yawa, muna cikin matsala, ai kaza, ba mu gode ma Allah. Saka cikin manyan matsalolin da ke kawo wato talauci shine rashin gode ma Allah. Allah madaukakin sarki me ya ce ala ramma? In kun gode mai zai maku me? La in shakartum la azidannakum. To amma kullum kai in kana jin cewa matsala ke gare ka, talauci ke damunka, kai baka da, kai kaza, kullum fa laifin Allah kake gani, kana kai kukan Allah wurin wani, baka gode ma abin da Allah ya baka ba, ta yaya Allah zai ƙara ma? Shekaru 40 da suka wuce da wayonmu, galibi garin nan ana ciniki sai daudau ƙauye ake yi. A aika kanan da gero, ana son kaza a ba da kaza, ba wai komi sa kuɗi ake sa hannu aljihu a ba da ba. Yaran yanzu ne komi sai an sa kuɗi aljihu an ba da. Da babu kuɗin da yawa. Ina son gero ya aika ma wannan ya bani masara, ina son daudawa ya aika ma wannan ya bani kaza, haka ake rayuwa. Yanzu da motsi kaɗan komi hannu ake sawa aljihu a ɗauko kuɗi, saboda kuɗi sun zama falalala. Saboda haka ‘yan uwa, mu kalli rayuwar halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo Madina ba a taɓa kwana uku ana cin waina a ƙoshi a gidansa ba, ba a taɓa ba. Ba wai da nama ko da romo ba, a ɗan samu waina a sa mata ko ɗan siga ko wani abu a ci, ba a taɓa kwana uku ana ci ana ƙoshi gidan manzon Allah ba. Kai bawan Allah ba, ka sai a yi kwana uku ma ko tukunya ba a ɗora ta abinci ba, sai dai a ɗan samu dabino,
Akwai ɗan uzurin da aka jira masu.
a ɗan samu dabino a haɗa da ruwa a yi maneji. Saka ‘yan uwa, mu san ni'imomin da Allah ya mana, mu gode ma Allah, mu tuban ma Allah, mu gyara halayenmu, mu shugabanninmu da ƙasanmu addu'a ta gari, da fata Allah maɗaukakin sarki ya fitar da mu a cikin halin da muke ciki, ya musanya mana shi da zaman lafiya da kuma yalwa da arziki. A nan za mu tsaya insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.